Rumaisat idanuwanta sun cika da ƙwalla, ta ce, "Yanzu Khalil, sai da na fara sabawa da kai zaka tafi ka bar ni?" Khalil ya kalli cikin idanuwar Rumaisat tare da murmushi a fuskarsa, ya ce wa Rumaisa, "Ki kaddara a ranki koyaushe muna tare, kuma dole ne na dinga ziyartar ki akai-akai. Ki sani sanki ya zama jinin jikina, idanuwana za su yi mararin ganinki, kunnuwana za su yi kewar jin daddaɗan muryarki. Ina son ki irin sanda uwa take yi wa ɗanta." Rumaisat ta tsaya da kuka, ta ce, "To shi kenan Khalil, Allah ya sauke ku lafiya." Khalil ya yi mata baibai, suka rabu tana kuka. Gidan Malam Nuhu, mariƙin Rumaisa. Malam Nuhu ya kalli Rumaisa ya ce, "Ki amma baki da mutunci, mu za ki kalla ki ce ba kya son zaɓin da muka yi miki? To ko iyayenki suna da rai, duk abin da muka zaɓa miki ba yadda zaki, dole sai kin aure shi." Mariƙiyar Rumaisa Atika ta ce, "Mu za ki tona wa asiri? Kin fifita bare akan ɗan uwanki, kin bi kin nace masa, shi bacin ko damuwa bai da ke ba. Tun da ya tafi garinsu har yanzu ko take baya yi, ko kiran ki baya yi a waya, bai ma san kin sai waya ba. To dole ko kina so ko ba kya so sai kin bi zaɓin mu." Rumaisa dai bata ce uffan ba, kanta yana duke tana kuka. Gidan ƙanwar babar Khalil. "Rumaisa, ya kamata a ce ki koma gidanku, ki je ki auri wanda iyayenki suka zaɓa miki. Ni na san cewa ba za su yi miki zaɓin tumin dare ba, insha Allah zai zama alkhairi a gunki." Rumaisa dai ba ta ce mata komai ba, tana kuka ta dukar da kanta. Rumaisar labarin wata budurwa ce wacce take baro garinsu na haihuwa ta bazama duniya neman saurayinta, wanda marubucin nan Isa S. Isa ya rubuta. Rumaisar sabon labari ne mai ɗauke da sabon salo da ƙayatarwa. Domin jin daɗinku, ku kasance tare da mu, sannan ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga ɗora muku shi a Freedom TV da zarar mun kammala shirye-shirye. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Rumaisat yana nan tafi.